Ya kake tunanin rayuwanka? Kuma kwana nawa za mu yi? Kuma mai shan wannan ƙwayan yakan je yana jin ƙarfi, kuma yana ganin shi wani wayayye ne mai arziki, ya kai tsoro ruwa cikin wayewa. To shi wannan ƙwayan yakan hana cin abinci sosai, za ga mutum bai son cin abinci sosai. Akwai abu guda biyu wanda na yi magana a kansa, kada mu zo muna cewa yara matasa ya zama mu ma mun shiga ciki. Kuma inda hukuma za ta ce a rinka awon shan ƙwaya lokaci-lokaci, to kila za a kama mashaya ƙwaya da yawa. Misali, za a ga wani magidanci kamar yadda na faɗa, shi yakan yi amfani da wannan ƙwayan wai don ya samu ƙarfin saduwa da iyali. Kaga ƙwaya ne mai cutarwa. Kamar yadda na ce, akwai masu jika tramol shi ma a sha wai don a daɗe ana jima'i da iyali. Kaga shi ma ƙwaya ne, kuma yana sa maye, kuma yana cutarwa. To lalle zai baka ƙarfin, amma kuma zai cutar da kai. To wani ka zaɓa? Ga ƙarfi ga cuta. Mukan manta da ikilasi a wurin auratayya namu ba an ce duk lokacin da kake so ka sadu, wabta guma ataka Allah na yake cewa wabta guma ka tawalla lakum ko? Ina ji a wancan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu an yadda ku rungumi matan ku, amma wabtagu ma kataballahu lakum, idan kun tashi yin jima'in, ku yi jima'in don neman abin da Allah ya rubuta muku na ƴaƴa na ƙwarai wanda za a zama muku sadakatar jariya. Amma yanzu shi yana so wai ya sha ƙwaya ne ya wahalar da ita, ko ta sha ƙwaya ta wahalar da mijin. To da Allah daɗi kenan. Ta yiwu ya ce yana da matsalan saurin ƙazafi ne, sai ya sha wannan ƙwayan. To mu tabbatar da cewa in ma yana da amfani, amfanin muwakkat ne, ɗan lokaci ne kankani, amma cutarwan ya fi yawa. To daga cikin cutar da yake kawo wannan ƙwaya, yana taɓa idanu. Sai ga wata rana tun kila kowane wata uku sai ka sake gilas. Sannan kuma yana taɓa kunne, ka ji kunnen ba ka jin magana sosai. Wani lokaci sai ka ji kawai ka shiga cikin damuwa. Wani lokaci sai ka ji jikinka yana nauyi. Mai shan irin wannan ƙwaya yakan kai ka ga har yana ina haka nan kawai. Sannan kuma za ga yana sa hanci yana kaikai, sai ga mutum ba majinan ba mara kullum sai ga yana haka, yana dan ya dan motsa hanci nan da nan ya motsa hanci. To wannan ma yana ɗaya daga cikin alaman ga irin ƙwayan da yaron ku ya fara sha. Sai fara sosan hanci, kullum ya shigo gida yana sosan hanci, kullum ya shigo gida yana kusa idanu fa. Majinan shi zai bushe. To idan majinan nan ya bushe, motsa hancin nan ya fara yawa, wata za ga yayi haɓu kawai. Sai ga wata rana yaro kawai yana zaune jini na ta zubo mashi, domin duk wannan dan majina majinan mai sanyi sanyi wanda ke hana haɓo, gurin ya riga ya bushe ya yi ƙarfi, sai ga wani mugun haɓo wanda zai tayar da hankalin iyayen a yi tunanin ko wani ciwo ne ya kama shi, ashe shi ya sa ma kan ciwon dalilin shaye-shayen ƙwaya. Ƙwaya ne, amma haka za ka ringa jin wari yana fita daga ƙirjinsa. Yana kawo ka zama daƙiƙi, yana kawo yawan mantuwa. Sai ga irin wannan ƙwayan kuma shi ke canza sautin matashi. Sai gan da ga muryan shi da kuka sani fa da ya ya na na aka ga yake magana ko eh kawai sai ki ji muryar yaro ya canza. To ƙwaya ne. Da kin kira shi, wai me ya same ka ne, na ji murya. Wallahi tallahi baba bai sha komai ba. Kuma ya sha ƙwayan. Kuma sai ku yadda ai ya rantse bai sha, amma me ya canza muryan shi? Tunda ya rantse bai sha, me ya canza muryan shi? To irin wannan ƙwayoyi guda biyu, akwai kitamin wanda yake shi ma akan yi amfani da shi ne wurin operation, amma matasa sun maida shi giyansu yanzu, da haka suna yawan shan wannan abin. Kuma daga cikin illan da yake kawowa akwai yana shan jini ne, musamman jinin da ke idanu, yana shanye jini, amma yakan fara tsotse jinin da ke ido.
To idan aka samu jinin idanu, ainihin jini bai kaiwa wurin idanunka sosai, kaga idon zai zama busasshe. Daga nan sai fara samun matsalan gani. Daga nan sai ga kiftawan idanun nan wadda jini ke zuwa ya sa shi yana kiftawa, sai ga wata rana idon kawai na tsaya kyaf, sai a fara jin zafi sosai a cikin hanji, sai a fara tunanin ulcer ne, duk da cewa yana sa ulcer, amma dai na san farko za a fara tunanin ulcer ne. Shi yasa da yawa yanzu ake cewa ciwon ulcer ya yi yawa, saboda da yawa suna shaye-shaye ƙwaya ba bisa ka'ida ba. Ina ga ma ko ba za ka sha yayi maye ba, duk lokacin da yake so ka ɗauki ƙwaya ka tabbatar da cewa akwai umarnin likita, likita ne ya ce ga adadin za ka sha. Da likita zai ce ka sha guda biyu, kakka yadda ka sha guda uku ko guda huɗu. Amma da Allah akasarin mu muna yarda da wannan. Malaman addinin musulunci, Allah ya saka mu da alheri. Mu duba a cikin wannan littafin da ake kira a Ta'limul Muta'allim, yake cewa innal mu'allim wa tabibu kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama, fasbir li da'ika in jafauta tabibahu wa qana bi jahlika in jafauta mu'alliman. Malamin yake cewa mutane guda biyun nan dole a girmama su. Mutane guda biyu dole a yi me? A girmama su. Inna tabiba wal muallim, don wayannan su ne manyan duniya, da malami da likita babu kamansu, sun fi shugaban kasa, sun fi kowa. Yanzu in shugaban kasa bai da lafiya ya kama mai allura, ba za a mai ba? In mai zafi ne fa, kaga sai likita ya taba duwa tukunna ya cinna mai ko? Dole kuma ya daure, sai ya bashi doka. Yanzu likita ne zai ba doka, to ka je ka kwanta, ka ci abinci iri kaza, ka sha da safe, ka tabbatar da ka sha ba. Haka zai gaya mai kowa? Ko kuwa in shugaban kasa ne ba za a gaya mai wannan ba ko? Za a gaya mai doka ko ba za a gaya mai ba? In bai bi dokar likita ba, me zai faru? In likita ya sa mai doka bai bi ba, me zai faru? Sai ya hallake kansa. So kaga likita shine babba. To baban shi kuma, ai likita bai zama likita ba sai da malami, don malami shi ya koya ma likita, ko ba shi ba ne? To kun ga shine babba. Sai aka ce to su bin nan dole ka girmama su. So da likita ma wani lokaci yana likitan da ta cije mai, sai ya tuna da malamin shi a jami'a, sai ce kira professor, wallahi ina wurin operation ne, ko an kama wani patient ga abu kaza da abu kaza ya gagare ni, sai fara mai bayani. So da haka manya a duniya malamai ne da likitoci. Kuma la yansahani idahuma lam yukrama, in dai ba ku girmama su ba, ba za su yi muku adalci ba. So malami yana buƙatan girmamawa, likita yana buƙatan girmamawa. Da yawa in ciki na zafi, da an je kyama za ka an ce a bani maganin olsa, ciki na na zafi, shi ma sai ya ɗauki maganin ya baka. To kuma ka sha wancan ƙwayan, an zo sai a haɗa da maganin olsa da ƙwaya sai a sha, da Allah za a warke. Kuma mu sani idan tura ana ga maka virus ne, a ce maka hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D da sauransu, to ku sani cewa fa akwai liver cancer. Dukkan likitocin musulunci sun tabbatar da wannan, kuma asalin likitanci daga musulmai ne malamai, domin Ibn Sina shi ya fara yin operation a duniya, Muhammad Kashmaddin shi ya fara yin su agogo, su ne farkon injiniyoyi na duniya. Da haka mu ne farkon likita, kuma littattafan suna na har yanzu har gobe. So za a iya samuwa da liver cancer, za a iya samuwa daga cikin abubuwan da ke kawo musamman ma ciwon antan da yake da wahalan magani shine hepatitis B. Don saura ana ɗan warkewa cikin sauri, amma B ɗin ya fi wahala. To B ɗin nan shaye-shayen ƙwayoyi barkatai shi ma yakan haifar da shi. So da yawa yara matasa masu ta'ammuli da ƙwaya za a ga inda za a auna su sai an same su da wannan. Shi yasa an ka kwashi matasa guda 10, ina mai tabbatar maka in ka je da su asibiti ka yi awon jinin su, ka kwatanta kamar za a yi amfani da jinin, in ba a yi sa'a ba sai an samu guda 8 an ce jinin su ba zai yi ba. So sai mu kula da wannan ko Allah ya sauka. Yana kawo matsalan gaɓoɓi gaba ɗaya, yana kawo matsalan mafitsara, kaga matashi ya kasa yin fitsari da kyau, ko kuma idan ya zo yin fitsari ya rinka jin zafi, matsalan shan ƙwaya ne, so da ya shan ƙwaya ke kawo shi, ko ma ya rinka fitsari da jini.
Ko kuma shan ƙwaya yakan haifar da kumburin marina, sai zama kamar mai gwaiwa. An san gwaiwa ai? To haka marinansa za su rinka kumbura. Wannan shi ma matsala ne na shan ƙwaya ke kawo shi. Yana kawo matsalan ciwon kwankwaso, yana kawo matsalan yawan fitsari, yakan kawo ma matsalar rashin haihuwa. Domin duk lokacin da mutum ya yi ta'ammuli da ƙwaya ko taba ko wiwi, sukan kashe masa ‘ya'ya sinadaran da suke sa ya haihu. Ga alamomi da zai nuna yaranku suna shan kokin da kuma illan kokin ɗin. Idan yaro ya fara shan kokin, so da yawa za a gan hancin shi yana zuba da jini kamar mai haɓo. Abin da yake ɗaure man kai sai nake rasa wai ina suke samo wannan kokin ɗin ne, ina ake sai da, kamar sun fi mu wayewa ke da ba, ina ake sai da kokin, amma suna ta'ammuli da shi ai. Eh, Allah ya sauka. To wannan kokin ɗin, idan yaro ya fara shan kokin, za ka gane yaron ka ya fara shan kokin ta hanyar kawai ta za ga hancin shi yana zuba da jini. Shi yasa ɗazun a karatunmu na baya muke cewa akwai buƙatan kullum ya zama kana da mai malamin tarbiyya, likita wanda ya san irin wayannan matsaloli, wanda za ka rinka shawartar shi in ka ga waɗansu alamomi tare da yaranka. Kuma yana mai tabbatar mana dama aikin likitanci kamar ka haɗa dawa ne da gero da masara da shinkafa a wuri ɗaya. Ka san kowa yana tsintar nashi ne ai ko? Eh, an gane abin da nake nihi? Ba wai dukkan likitoci ba ne za su gane wannan. Za ga wani operation ya iya, wani matsalan yara ya iya ko wani shi kuma ƙwayoyi ya san matsalolinsu, haka ne? Wani matsalan ido ya sani, wani matsalan kunne ya sani, wani matsalan kashi ya sani da sauran makamantansu. Shi yasa kai ne za ka yi lura da wane ne yake da experience na kaza da kaza, ka rinka mu'amala da su don su rinka baka shawara akan yara. Kada dai mu manta da wancan hadisin na annabi da yake cewa kullukum ra'i wa mas'ulun anir ra'iya. Ta in ya kashe kanshi ne ina ruwana, ni bai shafe ni ba, dukkan kuma kiyaya ne, kuma za a tambaye ku abin da aka baku kiwo. Su za ga yana haɓo. Abu na biyu, cutan da kokin ke kawowa, yana kawo kansa na ɓargo. An san kansa na ɓargo ko? Ainihin ɓargo da ke cikin ƙashin mutum shine yake manufacturing na jini, shi ke yin jinin ɗan adam. To idan ka kamu da wannan kansa na ɓargo ɗin, za ga jininka na saurin ƙarewa, jininka na saurin ƙarewa, jininka na saurin ƙarewa. To ka kamu da kansa na ɓargo kenan. To akwai maganan wucewa lahira kenan baka shirya ba. Dan ya za a yi maganin kansan daga ɓargo ne. Irin wannan in mutum ya kamu da wannan ciwon, za ka iya ganin a kowane kwana biyu uku yana neman jini, kowane kwana biyu uku yana neman jini. Kuma a yanzu dai da muke maganan nan, in ciwo irin wannan ciwo ya kama ka, ba inda za a yi maka magani a nan Mina, kila za a ce ka je Bidda, daga Bidda sai a ce ka je Ilori. To daga nan kafin ka je Ilori, dama ciwo ne da bai bukatan jijjiga, bai son wahala. Kafin ka je Ilori a ajiye ka, ko consultant zai zo ya duba ka, ka tafi lahira. Kuma shan kokin ya ja maka wannan. Ya ma iya tsotse maka ainihin ɓargon naka. Mashayin kokin za ga idonsa ya yi ja, sannan yakan samu waɗansu bacteria a wannan dasashinsa. Idan mace ne, muhobil nata zai bushe. Idan ma namiji ne, kan azzakarinsa zai rinka ɓaɓɓarewa haka, sai ga kaman ƙuraje suna fito masa kan azzakarin yana ɓaɓɓarewa. To wannan da yawa daga cikinsu masu wannan za ga alama ne na ta'ammuli da ƙwaya. To ya za a yi? Sai ya dinga soshe-soshe a wando ko? Ko ba haka ba ne? Allah ya sauka. Sannan wani lokaci za ga hannu ya fara rawa haka, duk ƙwaya da kokin ke kawo wannan. In ka ga yaro kawai yana zaune, wani lokaci sai ga jikin shi yana ta rawa, to yana ta'ammuli ne da kokin. Daga cikin ƙwayoyi wanda matasa suka ɗauka, asalinsu suna da amfani, amma matasa yanzu sun maida shi giya, akwai Ventolin. Asali kamar yadda na faɗa muku kwanaki, ana amfani da shi ne ga masu asma ko limoniya suke ɗan sha ko bisa ga doka na likita.
Amma yanzu matasa suna sha don su yi maye. To shan wannan ƙwayan yakan jawo kumburewan baki da kumburewan makoshi. Sai ga sautin yaro shi ma ya canza. Sai ga matashi ya koma yana yin ƙaramin murya. Shi ma yakan sa hannu ya rinka rawa, ko dudduge ya rinka rawa, ko yatsu ya rinka rawa. Wani lokaci sai ga an tashi fuskansa ya kumbura, bakinsa ya kumbura, harcensa ma ya kumbura. Duk wannan ƙwaya ita take haifar da wayannan abubuwan. Kuma kusa da ƙarshe, ina takardar ina son nuna ma matasan, zan samu waɗansu biyu su nuna mu nuna masu su gani da idanunsu yanda idon waɗansu masu shaye-shayen ya zama, da kuma a jere yanda waɗanda suka kamu da irin wayannan ciwar watan su ma suka zama. Sa masa nan, kun ga idanun ai ko? Kun gani ko ba gani ba? Eh? Ko za a zagaya ne akwai wanda bai ga yanda idon ya zama ba? Eh? A zagaya? An gani? To. Akwai wanda ba su gani ba? To malam zagaya masu su gani, sai a fito mana da wancan. So duk wanda zai sha ƙwaya sai ya shirya. Ana gani yanzu? Ana ganin wannan ko? Eh? Kun ga idan ka sha taba, daga mana da kyau nuna masu. Idan ka sha taba, dama wannan in ka da an ce amralil muzmini, ana ne ciwon kansa da bai da magani. Kun gane ko? Idan ka sha taba za ka kamu da me? Ciwon kansa da baya da magani. Farko kana shan sigarin zai wuce ƙwaƙwalwa. Kun ga inda ƙwaƙwalwa yake ko? Kun ga ƙwaƙwalwa ai? Kana sha zai shige cikin kwakwalwanka ne. To kuma kana iya kamuwa da kansa na ƙwaƙwalwa. To bayan ka kamu da kansa na ƙwaƙwalwa, ciwon zai zo zuwa idanu. Za ka iya kamuwa da makanta, idonka ya fara yin iri yadda na nuna maka wancan hoton. Bayan idonka ya makance, don zai fara da wayannan kurajen da yadda ga yaya a idanuwanku, sai koma zuwa kai da wuya. Shi yasa za a gan waɗansu na nan sun ce ba su gani ba, za su gani. In na gama da nan za a koma da shi ta can don su ma su gani. Kun ga sai dawo wuya. Idan an ci gaba da shan ƙwayan, kun ga wannan shi ne ake kira lassa, dasa shi da nake cewa, kun ga nan baki ne ai ko? To nan ma za a iya sakamuwa da kansansa, sai dasashin naka ya kumbura. An gani? Wannan ita ce zuciya. A cikin zuciya akwai wani jijiya, jijiyan da ake kira abtar, wanda yake ban son in tsawaita saboda na ga lokacin ya fara nisa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci guba a Haibar, yake cewa ma zala yu'allimuni lahamul ladhi akaltu bi Haibar, ban gushe ba naman da na ci a Haibar yana man raɗaɗi, falla na kada abtare ya yanke man wannan jijiyan. Duran da jijiyan nan ya yanke to zaka mutu. Kuma sigari zai iya yanke maka wannan jijiyan ko ƙwaya ya ma kusa. Kuma na ga muku ina yin karatun nan a taƙaice ne, amma ina mai tabbata maka zuƙa ɗaya kawai, zuƙa ɗaya kawai, in ka zuƙa ɗaya kawai, to wannan dahin yana zama a cikin jikin ka shekara 65, in ka kai shekara 65 a duniya. Zuƙa ɗaya kawai fa. Da haka kada ka yarda ko ɗanɗanawa ka yi. To wanda suka riga suka ɗanɗana sai a nemi magani ko? To bayan wannan, wannan shine aftar. Kun gane ko? A kun ga a jikin mutum, ai kun ga wannan ai ko? Kun ga akwai nan da nan ko? Nan wurin mutum nan. To shi ma nan ɗin nan, ai shi za ka rinka jin idan kana numfashi za ka rinka jin kamar sautin yana fitowa daga nan ko? Nan shi ma zai kamu da ciwon kansa wanda bai warkewa. Daga nan sai ya gangaro, sai ka rinka jin nan kamar an duke ka. Tsakani da Allah masu shan baku jin kamar an bubbuge ku nan? Eh, suna ji ko ba sa ji? Ah. To ya gama kenan, yana bi gradually a hankali a hankali, sai ya dawo ina Sai amralil kalbi, kana iya kamuwa da kowane irin ciwon zuciya. Zuciyanka na iya kumbura kuma ya felin. Kuma kun san zuciyar nan da ake magana shi ke pumping jini fa, in ba ku sani ba. Kun san allurar mashayi, akwai wanda suke da mashin suna zuwa gyaran mashayi. Za a ga in ka lura da mashin akwai wani abu kamar roba haka, roba haka, to allurar na tsakiya ai ko? To wannan roban da ka gani ai shine anta da fufu na mutum. So wannan kan shine allura, to zuciyanka kenan sai ta samu matsala, yanzu ba za ta yi pumping jini yadda ya kamata ba. Sai ga kullun tari, kullun mura, numfashi sama sama, kullun kaman za ka mutu. Sai ku duba wannan, kun san me wannan? Wannan kasan zuciya ba akwai wani abu nan ba, shine ake kira ita habar banda anta, akwai wani abu na nan fari-fari a cikin dabbobi, muna ganin shi ko? Me ake kiran shi? Eh? Kamala ya ce huhu ko? To shi ma zai kumbura, sai ka ji nan cikin ka yayi nauyi. Kuma irin wannan ne idan ya kumbura ya ɗibi ruwa ake cewa je asibiti a rinka ɗiba, kuma wanda zai iya kayan kashe ma zuwa ga lahira. Daga nan sai ya dawo ciki ya fara ɓata hanji. Daga dawo sai ya dawo me? Kalliya ya dawo. Kun ga koda dama yana nan, koda yana nan. Kuma kun sani cewa koda fa shi ke tankaɗe kowane abincin da ka ci, shi ke tankaɗe dukkan ruwan da ka sha. Don haka koda yana da aiki sosai a jikin ɗan adam. To in ana sa mai dahi wanda yake koda zaƙi ne ma yakan cutar da shi, balantana ma ɗaci, gashi kuma ana sa mai dahi. Kuma akasarin waɗannan ƙwayoyi da kuke sha yana tattare da dahi. To ba wuya za ka samu matsalar mai ƙoda. To ku duba, in kuka duba kun ga nan na ai me ake kiran nan? To nan shi ma akwai wani jijiya wanda yake so da za a ƙara maka ruwa ko na ba daga nan ake neman jijiyan da ya biyo nan ba, shi ma wannan jijiyan zai samu matsala idan kana shaye-shayen ƙwaya. Sai ga yaro bai lahiya, an ji asibiti an ce an nemi jijiya an rasa, an nemi jijiya an rasa. To yanzu ya za a yi? Za a ƙara jinin ko a bari? Ta ina za a ƙara? To ba ga jijiya ba, ba ya kai kan shi lahira ba. Ina ruwan Allah? Ai ba ruwan Allah. Ya mulla ma sha ba shekara 60 ne sai a kashe shi a shekara 25, ya bar duniyan ya je ya tarar da azaba, kuma shi ya ja ma kansa. So kan wanda ya mai kuka shi ya ja ma kanshi. To bayan wannan ku duba akwai wannan shi ake kira pancreas. Wannan abin da yake gani shi ma yana ƙasa ne da ainihin ƙoda. Shi ma idan mutum yana shaye-shayen nan yakan taɓa wurin. Daga nan sai wannan shi ma sai masanna marenansa kenan. Sai daga nan kun san me nan? In namiji ne a nan ne mahaifan shi yake, ta ƙasa ƙasa wajen marina, yana ƙasa ne da marina, a ciki ne mahaifansa yake. Sai a ji sai wannan kofan mahaifan sai ya toshe, sai gaba ɗaya irin nasa sai ya mutu. To sai shi dai ya haifa ba za a haife shi ba. Sannan akwai jijiyoyi nan wurin cinya na mutum, shi ma yana iya kamuwa da cuta matuƙar mutum ya dage da shan ƙwaya. Ta ina ji an gani ko sun ce a nuna masu ta can baya. Gashi ina jin kamar lokaci ya yi, ga tambaya ma ko? Waye ya rubuta tambaya ya yi mana bayanin me yace ko? Mu tsaya nan ko? To subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Eh, karanta tambaya mu ji me yace. Yayi daidai da darasin mu ko dai?
Bai daidai ba, shi yana maganan Musulunci akan giba.
Giba. To ai bai daidai da darasin mu ba ko? To za mu ba shi amsa kenan? Akwai wani tambayan eh? Na'am. Eh? Na'am. Ana iya samun wannan, amma ka tuna da yadda muka ce za mu yi karatun za mu takaita, ba mun ce za mu koyar da komi da komi ne. Mu darasinmu yana da alaƙa ne da abin da ƙwaya ke. Ka kamar misali na sickle cell da kake magana, in ma jinin shi ya ƙone, in an ƙara ana iya wata ɗaya wata biyu bai ƙone ba. Haka ne? Yana kaiwa ko bai kaiwa? Idan mai sickle cell a jinin shi ya ƙare, in aka ƙara jini Yana zai iya ƙone a kwana 2? Ya? Zai kai kaman wata nawa? An ba jinin isasshe zai kai kaman wata nawa? Ya? Zai wata ɗaya ko? Amma wanda yake yana da kansa na ɓargo, ana iya ƙara jini yau gobe ya nemi ƙari. Ciwo ne is not common, amma dai ƙwaya na sa shi ya fara bayyana kaɗan kaɗan. Inda a ce ciwo ne da ya yawa, da za a ga kowane asibiti za a nemo consultants a zuba. Amma tun da ciwo ne da bai yawa ba sosai, shi yasa za ka kamar yadda na faɗa, sai a ce ka je Bida, ka je Ilori, ka je kaza, ka je kaza. So akwai bambanci tsakanin wancan da wancan. Wancan ma na sickle cell mu muna ganin za a iya warkewa a wurin likitocin musulunci, saboda Annabi ya ce likulli da'in dawa'un, kowane cuta yana da magani. An gane ko? To amma tun da bai da alaka da darasin mu, shi yasa ba mu ce komai a kansa ba. Ko wani tambayar ne?
Malam, wannan shaken da ake sha a matsayin shi maganin wawa, menene hukuncin?
Ba wani shaƙe da zai zama na magani, domin shedan ne ke yaudaran mutane. An gane ko? Shedan yana yaudaran mutane su nika taba, kamar yadda na faɗa jiya, shi yasa na ce mun yi darasi a kansa jiya ko? Zai yaudari mutane su sha taba su ce yana maganin mura da sauransu, shi ma wannan guba ne sosai kuma yana cutarwa. Su masu shan sun sani taba duk inda yake cutarwa take. An gane ko?
Yana maganin ido haka suka ce.
A ba ku bai maganin idanu ba. Wani idanu da kuke ganin shi ma, a likitan idanu sun tabbatar da cewa idan aka samu wani datti ya shiga cikin jijiyan idanu, yakan sa idanu ta zama ba ta gani sosai. Ana kiran shi virus a cikin idanu. To idan an shaƙa mai shaƙen taba, in har ya shiga cikin idanun, ba zai yi Dauda ba? Idan ya yi Dauda ba za a samu matsala ba? So wannan likitanci shiririta ne kawai. To amma dai kun san mu ba maganar idanu muke yi ba, mu yi maintaining ƙwaya muke magana, kuma dukkan masu shan ƙwaya sun san suna jin wannan. Likitoci da suka san illan ƙwaya kuma sun tabbatar da duk abin da muka faɗa gaskiya ne. To duk abin da yake da alaka da ƙwaya, ko kuma in akwai wani yana ganin abin da muka faɗa ƙwaya bai kawowa, yana iya yin bayani, ba laifi. Ko da yana sha ne ce ni na sha bai yi man ba. Tana ga an yarda ƙwaya dai na cutarwa kenan, sigari yana cutarwa, ko wiwi yana cutarwa. To Allah ya ce wala talqu bi aydikum ila tahlaka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Na.
Shi yanzu kamar da goro, shi ma tana da nicotine, to shi ma za a iya ɗaukar sa shi yana da
Goro bai sa maye, amma dai yana ƙara hawan jini da waɗansu ciwar wata. To darasinmu yana da alaƙa ne da abin da ke sa maye, shi yasa ba mu yi maganan goro ba. Amma in akwai wata rana da za mu yi, tun da kun ce za a ci gaba da dauran, da za mu yi maganan waɗansu abinci da muke ci suna cutar da mu, za mu sa shi a ciki, sai mu jero, sai mu gayyato malaman da za su yi darasi a kai. Amma yanzu mu muna magana ne akan ƙwayoyi da ake sha kuma suna sa maye, suna cutarwa, shi muke magana a kai. Na'am. Na? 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 Eh. Eh.
Akwai numban da za ka sha shi ya zama maye ne, akwai numban da za ka sha shi ya zama magani ne. Sannan akwai wasu magunguna da yawa wanda za ka ga akwai percent na alcohol a cikin wannan magungunan.
Dama kamar totolin shi ma yara sukan yi amfani da shi ko matasa wurin maye, wanda yake a bincike na likitocin musulunci ba likitocin zamani ba. Akwai bincike, recent bincike da aka yi, an gane su Yahuda suna ƙoƙarin su yaƙe mu ta kowane hanya. Da suka karanta wannan hadisin cewa duk abin da ke sa maye haramun ne, ko kaɗan ko mai yawa, kuma giya yana iya zama ƙwaya, yana iya zama ruwa, yana iya zama gari. To daga cikin makirce-makirce da Yahuda suka ce za su yi mana, za su canza ma waɗansu giya suna. Kada ku manta na ce karatun na takaita ne, na so wayannan duk abin da muka faɗa ya zama kowane malami akwai maudu'in nashi zai yi magana ne a kansa, amma farawa muka yi. An fahimci abin da nake nihi? To barin kawo mana misali abin da Yahudawa suka yi mana, suka da aka ɗauke shi ba giya ba. Ina abin nan da ake saidawa ko wurin masu shayi, suk dai ko? Suk dai. Me sunan shi ma? Suk and die ko? To me ake ni kenan? Ka sha ka mutu. Ana sha din kuma ana mutuwa.
Amma ana yin maye. Kaga giya ne. Ka ji kaga ya kashe wani ba. Kaga ya kashe wani ba. To kaga asalin shi giya ne, amma sai da aka waye gari mutane da dama suna sai da shi a ce yana wanke ƙirji, yana maganin kaza, wai ba giya ba ne, kuma asalin shi giya ne, kankara ne ma na giya. Kaga an canza ma giya suna, aka ce maka maganin mura ne, maganin kaza ne. To haka nan ka bayyana nake tabbatar maka a wannan bincike na likitoci na musulunci suka ce akwai waɗansu ƙwayoyi maganin mura ne asalin su ko maganin ciwon jiki, amma tunda muna da kamfanoni na magani, bari in ɗauka yanzu in kana neman kamfanoni na magani, bari mu ɗauki paracetamol da kowa ya sani bai cutarwa ko, amma za ka iya samun kamfaninsa ya kai guda 10 ko 20 a Najeriya, haka ne ko? Da different names. So sai suka yi amfani da wannan daman sai su yi wani magani su ce yana ɗauke da sinadari kaza, kila tramo ne wanda ake yi kila a ba tsoho ya sha don ya ji jikin shi baya ciwo, sai a sa mai ayarin da zai sa maye, sai a zuba shi a kasuwa, kila ya zama yana da sauƙin kuɗi da sauran makamantansu, ko kuma ana ne tsohon ya sha ya ta bacci, kaga ai ba zai ji ciwon jiki ba. Da dai duk yanda suka yi, su sun yi ne da nihin su shayar da mu giya. To me ya kamata mu yi? Mu musulmai ne, muna da masu ilimin kimiyya, ga itatuwa nan Allah ya yi mana. Kamar da na sha faɗa, ni na kan yi bincike akan tarihi, kuma na taɓa zuwa gidan tarihi na ga wayannan itatuwan da ke tattare da mu dukkansu suna magani wanda Turawa sun yi risa sun ajiye. Me yasa mu ba za mu yi magungunan mu musulmai da kanmu ba? Ba muna da profesoshi wanda suka karanta medicine ba? Bai kai mu fara amfani da itatuwan mu haɗa magani ba? A ina tambaya, lokacin hayan bai ba? Don mu kare al'ummarmu daga halaka. So ya kamata mu juyar da research namu zuwa wannan wuraren, sai mu yaƙanmu da suke yi, sai mu rushe wannan yaƙin, mu maida masu martani da ilimi, ba sai an riƙe makami ba. Yanzu mun faɗa da makami na ƙauyanci ne, ana yaƙan tunaninka ne, ana yaƙan iliminka ne, ana so a maida ka kafiri ne da dibara da abin da kake mu'amala da shi. Kun fahimci wannan? Kuma suna nan suna ta kawo abubuwa da dama, sun gama da mu ta ɓangaren magani. Yau da yawa ma in ka ga ƙatoton fama ce za ga ba musulmi ba ne, mai yin maganin ba musulmi ba ne, so za ga komai za a iya saida maku. So akwai wayannan ƙwayoyin da suke sa maye kuma suna nan a haramun nasu. Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa da ilimi mu nemi waɗansu magunguna da ba sa cutarwa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Game da tambayan da yi, kowane drugs da aka siya, akwai dosage a pamphlet ɗin, kuma akwai instruction attached to it.
Eh. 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 Na'am.
Idan ka sha, akwai daidai dose da aka sha, kuma ka sha sai ce maka ka fita. Ka je ka huta. To mu ne kawai muke violating rights ɗin da aka
Shine ya ce duk ƙwayan da za a ce maka in ka sha zai sa ka maye, kawai ka bar shi. Ka nemi, ai akwai wanda ba sa sa mayen ai. Kuma maganan dos, ai mu muka fara karantar da dos a musulunci, don annabi ya sha cewa a ci dabino uku, a ci dabino bakwai, ko a kurɓa ruwa sau uku. Eh, me tambayan nan?
Game da wanda suke jina wannan shi issue na kamar alcohol, na taɓa wata wannan da wani ya Dr. Bashir Ali Umar ke cewa akwai level ɗin da in ya kai ne shi na alcohol yake zama matsala. Ya ce akwai bai kai wannan ba, yanzu misali kaga kamar fura. Sai ka dama fura ka rufe ta zuwa wani lokacin ka sha, mutum za ta ga sa shi maye zai bugu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an dama mai huran yanda kace, da ya zo ya ga yana kumfa sai yake cewa ba dun yana jin tsoro kai sa maye ba da ya sha, sai bai sha ba.
Ya zama mukutu.
Ka gane? To wannan duk magana annabi ya riga ku, kafin ku ba da amsa annabi ya riga ya ba da amsa. Kuma da yake magana in an sha kaɗan bai sa maye, da Allah in mutum ya sha ludayi na giya yana sa maye ne? Ya sha ludayi ɗaya kawai.
Ai duk wannan giya
A yanzu kaman ka samu tire-tire ka sha ludayi ɗaya zai sa ka maye?
yanzu misali kamar shi na da ake sha, in ka sha dose da likita ka sha zai saka wani sai.
Ludayi ɗaya kawai. Abin da nake so in ce, giyan ma da za ka sha kaɗan ba zai sa ka maye ba, amma an ka sha da yawa fa sai ka yi maye. So muka ɗauka wai ai abin da ke sa maye ba giya ba ne, sai an kai dozin kaza yake kaiwa, to muna son mu sha giya ne da wayo. Ai da yawa mutane suna magani da giya. Bari in kawo misali. Da a ƙauye idan yaro yana bakon daura akan ce a bashi bammi. In ka sha bammi da yawa yana sa maye kuma haramun ne, amma in ka sha kaɗan fa bai sa maye. Kun fahimce ni? So abu ne da ake buƙatan Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ke sa ma ya ga annabi ya ce kullu mushkirin haramun qalilahu wa kasiruhu. Duk abin da ke sa ma yi haramun ne. Me yawa ko kankani. A me yasa za mu sha totolin? Bari in kawo misali da shi. Me yasa za mu sha totolin? Eh? Habatu sauda bai maganin mura? Eh, yana yi? To mu sha habatu sauda mana. Sai bai kuma. Na'am.
Malam, akwai shawara da na so in bayar.
Na'am.
Takaice, akwai kuskure da muka yi game da magunguna.
Na'am. Na'am.
Misali, ka yi magana allura.
Eh.
Akwai allurai da yawa wanda patients ɗin da aka yi ma amfani da su daga gare su sauran matasa kan gane amfani ko kuma a maida allura a maimakon magani ya koma
Na'am. Na'am. Giya. Na'am. Na'am.
Akwai patients ɗin da za a masu allura, misali anesthesia misali.
Na'am.
Akwai wayanda ke amfani da shi haka
Na'am.
Bayan shi akwai sauran allurori daban da ake yi.
Na'am.
Akwai pain relievers haka nan da ake amfani da shi don maye.
Na'am.
Bayan hakan nan, a cikin iyayenmu manya, na gani wannan practical.
Na'am. Na'am.
Akwai drugs da aka prescribe ma patients na diabetes.
Na'am.
Akwai wasu antibiotics haka nan.
Na'am.
Misali, ina wannan dai dan wannan bayana nan blue da za
Na gane ko abin nan kake ne, hawan jini ko?
Yawa, diabetic patients ake.
Na'am, na ga, na'am.
Stimulants, depressants.
Na'am.
Akwai antibiotics.
Na'am.
Su ma da akan yi amfani da su wannan domin tsutsan ciki haka nan da sauransu.
Na'am.
A taƙaice dai, wani lokaci kuskure ne na wayansu daga cikin iyayenmu.
Na'am.
Akwai yadda akan ajiye magunguna. Wanda yaro bayan hakan nan, ɗanɗano na magani ma yakan ja hankalin yaro.
Na'am. Ok, na'am.
Na'am. Akwai irin magungunan da misali kamar tutolin da ake ta magana.
Na'am.
Taste ɗin shi ma zai dan yakan ja yaro.
Ok, da ka taɓa test ɗin za gane wannan zai iya sa maye.
A'a.
Na'am. Oh, yana da zaƙi. Eh, na'am.
Zaƙin shi.
Na'am.
An ce caps biyu ko uku misali ma yaro. Sai mama ta ce gashi ɗaya, gashi biyu, abin da likita ya ce, to amma ka ƙara wannan ƙila saboda ƙarfin jiki ko kuma kasancewar kaza.
Na'am.
Maganin zai sauran aiki.
Na'am.
Akwai kuskure irin wannan.
Na'am.
Sannan yadda aka ajiye magunguna wani lokaci. Daga cikin gida misali, wannan kuskuren ake samu. Daga cikin gida.
Daga cikin gida, na'am.
Yaro ya ga magani hakan nan. Malam Chief Imam ya yi magana kwanaki.
Na.
Yaro ya sha kwana ya ga kawu a lungu yana dan abin da.
Zuƙawa.
Yaro ya wuce hanya misali ya ga duk abin ya zama ruwan dare ne.
Na'am.
Ko ta ina yanzu social media, ko ta ina malam, harka ne na shaye-shaye misali.
Yana yaɗuwa.
Ya yaɗu ma dai.
Na'am.
Na'am, yaro yana iya shan kwana ya ga an daga wannan shi wannan tutolin ɗin, syrup ɗin misali. Zai iya komawa gida ya ga mama ta ajiye shi a kan fridge misali, ko a gefen fridge haka.
Na'am.
Ko a kan ƙasan drawer haka misali a buɗe. Ya ga wancan ya sha. Ya dawo gida ya zo ya ga mama.
Ya gan shi sai ya sha shi ma.
Zai so ya ga menene wancan ya gwada. Duk yaran yanzu kwakwalwar nasu abin ya wuce yadda mutane ke Yaro nan da nan yake ɗaukan abu.
Na'am.
Ya zo ya gani mama ta ajiye kan fridge ko gefen fridge misali, zai so ya ɗauka, ai ya ga wani kaza ya yi. Daga nan za a samu matsala, akan samu matsala. Manya-manyan ƙwayoyin nan malam, matsalolin da ake samu daga cikin gida akan fara gano suna nan cikin gida da yawa, iyayenmu na amfani da shi amma ba su san yadda abin yake ta waje ba.
To Allah ya sauka.
Sannan iyayenmu ma masu lalurori irin wayannan matsalolin suna Na'am, su ma a ɗan samu a fahimtar da su magungunan nan da aka ce da likita ya ce a keɓe su a gefe, a keɓe su nan a gefe.
Su ma su yi a hankali. Ina jin kun ji shawaran shaye ko?
Yana yawan samun.
Kamar iyayenmu da ke sama ana ba ku shawara akan da yawa yara na koyon shan ƙwaya daga wurin ku ne, yadda kuke ajiye magani barkatai. In ya gwada ya sha ya ji ya ɗan yi maye, gobe sai ya ƙara. So sai ya zama maman shi ta ajiye mashi ƙwayoyin da yake sha har kwayan ya kama shi. So ni fatan mu kullum a matsayin mu ba ma son mu zama ginannu kawai. Kun gane ginanne? Kamar wannan ginin, ka san ai bai da abin da zai iya faɗa kawai mun shiga yanzu muka shafa mai kashi ko da bai da abin da zai yi ko duk abin da aka shafa mai sai ya karɓa. Abin da nake son matasanmu su yi shine kullum mu zama muna research akan abin da zai amfane mai amfani addinin mu.
Ba dogara da Turawa ba. An gane? Yanzu irin wannan lokacin mun kai a Najeriya a ce muna da matasa da sun fara yin magani, ko kullum ci gaba ke yi. An fara yin mota ne da dubaba, da shi aka fara yi, kaman fata ne haka, ana tahiya da ɗan zuwa wani lokaci. Na'am. Daga baya aka zo aka yi mota. A yanzu nan an sha nuna man ma, ko a nan garin na sha ganin mashin masu sola. So an fara yin mashin mai sola, yanzu ba ruwanka da mai. Kila nan da shekara 5 za a ga mashin mai sola sun yawa a garin nan, ko keke mai sola ya yi yawa, mota ma mai sola za.